Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 11 da mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama. To a cikin shirin za ku ji cewa ministocin harkokin wajen Faransa da Jamus na ziyara Siriya domin tattaunawa da 'yan tawayen da suka hamɓarar da mulkin Assad a watan jiya. 'Yan uwan mutumin nan da ya kashe mutane 14 a ranar sabuwar shekara a Amurka sun ce har yanzu suna cikin kaduwa kan abin da ya aikata. A jihar Kebbin, Najeriya kuwa mayaƙan nan na ƙungiyar Lakurawa sun kai hari ƙaramar hukumar Argungu.
Ashe dai ƙarshe dai su ne Lakurawa da suka shigo cikin garin nan Natsi ne, suka dinga halbe-halbe ko ina kamar gari tashi, suka ɗauka suka yi can, suka fasa gambuna da bindigoginsu.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Shin ko mai saurare ya san tarihin kafuwar masarautar Guyuk ta jihar Adamawar Najeriya?
Lokacin da ake mulkin jahiliya, a lokacin da mu a nan ma muna zama a yanki da ake ce da mu Native Authority, tun a lokacin muke maganan zaman kanmu akan masarauta. Sarautarmu kuma ya zo ne ta wurin alherin Allah.
To amma kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya. Masu bincike kan yaƙi da cin hanci da rashawa a Koriya ta Kudu sun yi kira ga shugaban riko na ƙasar ya sanya baki a ƙoƙarin kama shugaba Yoon Suk Yeol kan dokar soji da ya sanya da bata yi nasara ba. An dai tsige Mr. Yoon ɗin ne daga shugabancin ƙasar, amma kuma har yanzu yana zaune a fadar shugaban ƙasa inda jami'an tsaro suka hana yunƙurin kama shi. Dandazon waɗanda ke son a kama tsohon shugaban dai sun yi ta ihu a lokacin da jami'an tsaron suka hana shiga gidan. Masu binciken dai na son mukaddashin shugaban Koriya ta Kudu Choi Sang-mok ya baiwa jami'an tsaro umarnin wato a miƙa musu Mr. Yoon. Wannan dambarwa dai ta jefa Koriya ta Kudu cikin rikita-rikitar siyasa da jefa demokuraɗiyyar ƙasar cikin halin rashin tabbas. Gwamnatin Siriya ta sanya sabuwar dokar hana 'yan Labanin shiga ƙasar bayan tashin hankalin da ya faru a iyakar ƙasashen biyu. Sojojin Labanin dai sun ce wasu gungun Siriya ɗauke da makamai sun buɗe musu wuta bayan sun yi amfani da buldoza a ƙoƙarin hana su buɗe iyakar ƙasar da wato ba ta hukuma ba. Tun dai bayan aukuwar wannan lamarin a daren jiya Alhamis, Labanin ɗin ta ɗauki matakin wato Siriyan ta ɗauki matakin hana 'yan Labanin ɗin da ba su da shaidar zama a ƙasar shiga cikinta. A baya dai fasfon tafiye-tafiye da lokacinsa bai ƙare ba kawai 'yan Labanin ɗin suke buƙatar nunawa idan har suna so su shiga Siriya ta ƙasa. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Faransa da Jamus na ziyara a Siriya domin tattauna harkokin diflomasiya da 'yan tawayen da suka hamɓarar da mulkin shugaba Bashar al-Assad a watan da ya gabata. Gabanin tattaunawar da ministocin sun kai ziyara kurkukun Saydnaya wanda ake wa lakabi da gidan mutuwa. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya yi kiran a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Siriyar.
Il y a un peu moins d'un mois, un nouvel espoir.
Mr. Barrot kenan yake cewa cikin ƙasa da wata guda mun ga yadda aka samu kyakkyawan fata. Hakan ta samu ne sakamakon haɗin kan 'yan Siriya, kyakkyawan fata ne amma kuma sai an yi taka tsantsan. Kamar dai Amurka, ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta laftawa Siriya takunkumai da dama. Ana kuma ganin batun ɗage suna daga cikin batutuwan da za su mamaye wannan tattaunawar ta yau. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Ferdinand Marcos na Philippines ya tsige mataimakiyarsa Sara Duterte daga kwamitin tsaron ƙasar bayan wato fusatar da ta yi da furta cewa ta shirya yadda za ta hallaka shi. Wani babban jami'in gwamnati ya ce a yanzu Ms. Sara ɗin bata da iko ko tsoma baki kan harkokin kwamitin na tsaro.
Ferdinand Marcos and Sara Duterte were elected together in 2022.
Wakilin BBC ya ce a shekarar 2022 ne aka zaɓi Ferdinand Marcos da kuma Sara Duterte su biyu a matsayin shugaban ƙasa da mataimakiya, amma dangantaka tsakaninsu ta yi tsami a bara kan ikirarin da Ms. Saran ta yi na ƙoƙarin kashe shugaba Marcos, inda ta ce tuni har ta fara tuntuɓar wanda zai mata wannan aikin. To amma kuma dai daga baya ta ce an yi wa kalamanta mummunar fahimta da kuma juya mata zance. Somalia ta ce a shirye take ta amince dakarun ƙasar Habasha shiga ƙasarta a wata sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Afirka domin taimakawa ƙasar yaƙi da masu iƙirarin jihadi na ƙungiyar Al-Shabab.
Wannan da ya biyo bayan ganawar da aka yi a jiya Alhamis tsakanin shugaba Hassan Sheikh Mahmud na Somaliya da kuma ministan tsaron Habasha a birnin Mogadishu. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta inganta a ɗan tsakanin nan kan shirin Habasha na wato tun bayan dambarwar da aka samu kan shirin Habasha na gina tashar ruwa a yankin Somalia da wato Somaliland da ake takaddama a kai. Sai dai gwamnatin Mogadishu na ganin matakin keta hurumin ƙasar ta ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila wasu kwaji a shimfiɗar shirin, iyalan mutumin nan da ya kashe mutane 14 a New Orleans na Amurka a safiyar ranar sabuwar shekara sun ce suna cikin mamaki ta yadda Shamsuddin Jabbar ya aikata wannan mummunan harin. Hukumar tsaro ta FBI dai ta ce tsohon sojan Amurkan shi kaɗai ya shirya harinsa, amma yana nuna goyon bayansa ga ƙungiyar IS. Ga ƙarin bayani cikin rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Dan uwan maharin ya ce duk da sakin matarsa da ya yi da kuma matsalar kuɗi da ya shiga, amma Shamsuddin bai nuna wata alama yana cikin damuwa ba. Abdul Jabbar ya ce ya kasa gaskata abin da ya faru har ya zuwa yanzu.
I'm still shocked by the whole thing. It still doesn't seem like
Ya ce, ya zuwa yanzu ina cikin mamaki na wannan abin da ya faru baki ɗaya. Har yanzu ji nake tamkar ƙarya ne. Samu na ajiye wayata na shiga wata kusurwa na yi kuka har ya ishe ni. Wannan abu kamar mafarki, mamakin yadda ya yi wannan abu nake yi.
I can't imagine doing anything like that.
Abdul Jabbar ya ce abin da ɗan uwansa ya yi baya cikin halayen da ya san sa da su.
Everything was just how he had always been with me and around.
Kawai ina tuna yadda yake yi mana da sauran 'yan uwanmu. Yana nuna mana ƙauna, halayya mai kyau, haƙuri da kuma taimako. Ya tashi da gemu a fuskarsa, abin da ya ƙara masa kamala. Babu wanda ya taɓa tsammanin zai aikata wannan hari. Wannan abu da ya faru baya cikin halayyarsa, kuma baya cikin halayyar da ya kamata musulmi ya kasance da ita.
Representation of what it means to be a Muslim.
A ɗaya daga cikin bidiyoyin da ya wallafa a shafin Facebook gabanin harin, Jabbar ya ce yana shirin farmakar iyalansa, amma ya san zai haifar da cece-kuce a labaran da kafafen yada labarai za su riƙa yaɗawa. An sake buɗe inda ya kai harin kuma aka ci gaba da hada-hada bayan jami'an tsaro sun sanar da cewa babu sauran wata barazana.
Rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana kenan. To bar mu nufo Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka ce an yi wa wani fasinja ɗan ƙasar Faransa wanda ya nuna wasu halaye na tayar da fitina a cikin jirgi allurar bacci. Kana aka mayar da shi birnin Paris a jiya da daddare. Jirgin kamfanin Air France ne dai ya zo da mutumin, kana ya sauke shi a filin jirgin saman Abuja saboda rigimar da ya riƙa yi a cikin jirgin. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Hello, you can't go there. Oh. Hello, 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 hello. Where are you going?
Wani bidiyo da hukumar kula da sufurin jiragen saman Najeriya ta NCAA ta saka a shafinta na X ya nuna mutumin yana kokowar fita daga babban zauren isowar matafiya na filin jirgin saman na Abuja. Su kuwa jami'an shige da fice na ƙoƙarin hana shi. Yayin da yake jajjefa guntayen takardu nan da can, matafiyin ya riƙa kiran da a bashi fasfo ɗinsa. A wata sanarwa da ya saka a shafin na X, daraktan kula da hulɗa da jama'a da kare hakkin matafiya na hukumar ta NCAA, Michael Achimugu, ya ce jirgin na Air France ya sauke wannan fasinjan ne saboda halayyar da ya nuna wadda ta yi kama da ta mai taɓin hankali, amma aka hana shi fita daga filin jirgin saboda baya da izinin zuwa Najeriya. Sai dai Achimugu ya ce kafin ta sakiyar tasa zuwa Faransa, sai da aka gayyato jami'an ofishin jakadancin Faransar a Najeriya suka yi magana da shi, kuma aka kawo likita ya duba shi. Kana aka ba shi ɗaki ya kwanta a nan filin jirgin na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Ya ce daga bisani ne aka yanke shawarar yi masa allurar baccin, sannan aka saka shi cikin jirgin kamfanin na Air France da ya kawo shi domin ya mayar da shi filin jirgin saman Charles de Gaulle da ke birnin Paris, bayan da jiragen kamfanonin British Airways da Asky suka ƙi yarda su ɗauke shi saboda irin wannan halayyar. Babban jami'in na hukumar ta NCAA ya kuma ce sun ba kamfanin jirgin na Air France shawarar ya bari ma'aikatansa su yi guzurin alluran baccin ko aka yi ya farka ya sake tayar da rigima. Mutumin wanda kawo yanzu ba a bayyana sunansa ba dai ya iso filin jirgin na Abuja ne shekaran jiya Laraba 1 ga wannan watan na Janairu, kuma tun a lokacin ne ake turka-turka da shi har zuwa jiya Alhamis da ƙarfe 10 na dare, lokacin da jirgi ya ɗaga da shi zuwa Faransa.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar nan ne da aka fi sani da Lakurawa sun kai hari a garin Natsini a ƙaramar hukumar Argungu da ke jihar. Mayakan dai sun kashe aƙalla mutum uku, waɗanda biyu daga cikinsu jami'an tsaron 'yan sanda ne. Kana kuma suka sace shanu aƙalla 200, sannan kuma hakan ya sa mutanen garin da dama suka watse zuwa wasu wurare na daban. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Mutanen garin Natsini da ke ƙaramar hukumar ta Argungu a jihar ta Kebbi sun bayyana fuskantar har-harin 'yan ƙungiyar Talakurawa a jiya da dare, waɗanda aka tabbatar da sun kashe mutane, ciki har da jami'an tsaro, tare da 'yan awon gabar dabbobi da dama, wanda hakan ya sa mutanen garin suka tarwatse zuwa makwabtan garuruwa. Harin wanda ya zo ba zata ya jefa al'ummar Natsini da makwabtansu cikin fargaba, kamar yadda wannan daga garin ya shaida min yadda lamarin ya faru.
Misalin ƙarfe 11:30 aka kira aka tashe ni, ana jin ƙarar kamar wutar NEPA, ba wutar NEPA ba. Muka je muka sake kwantawa muka tashi. Ashe dai ƙarshe dai su ne Lakurawa da suka shigo cikin garin nan Natsini, suka dinga halbe-halbe ko ina kamar gari tashi, suka ɗauka suka yi can, suka fasa gambuna da bindigoginsu, suka buɗe, masu gadi suka gudu, Fulani da masu kiwo kowa ta kan shi kai, tunda cikin natsin daji ma kowa ya kwana.
Duk da wannan harbe-harben da su mayaƙan da kuke zargin na Lakurawa ne suka yi, an samu gudunmuwar kamar jami'an 'yan sanda ko sojoji?
Babu wani gudunmuwa na 'yan sanda ko sojoji. Duk wanda abin state gudu ya yi gari, duk wanda annan babu wanda ya kawo mana ɗauke komi.
To an samu hasarar rayuka haka ko raunuka?
Eh, an samu hasarar rayuka guda uku. Akwai 'yan sanda guda biyu da wani civilian wanda yake yana bisa hanya ta ya fito da wani gari aka hali da shi.
To an ce kuma su waɗannan Lakurawan kamar sun ɗauki dabbobin mutane. Wani ƙarin bayani za ka yi ga haka?
Eh, gaskiya ne sun ɗauki dabbobin mutane kuma sun tafi da su.
Na tuntubi rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, har ma mai magana da yawunta ESP Nafi'u Abubakar ya tabbatar min da aukuwar lamarin, inda ya shaida min cewa yana makan hanyar zuwa wurin lokacin da na kira shi ta waya. Bayan da waɗannan mahara da ake zargin Lakurawa da suka kai wannan harin, mahukunta a ƙaramar hukumar Argungu sun tabbatar da hakan, inda shugaban ƙaramar hukumar Honorable Aliyu Sani Gulma ya shaida manema labarai ta wayar tarho cewa yanzu haka an baza jami'an tsaro domin su bi sawun 'yan bindigar.
A wata jarabawa ce ko kuma itila'i da Allah ya jarabce mu da shi a Argungu Local Government, da waɗannan mutanen suka shigo muna, waɗanda muke tsammani muna tuhumar Lakurawa ne, kuma suka zo suka samu mutanenmu, jami'an tsaronmu, 'yan sanda guda biyu, suka halbe su, kuma suka buɗe gidan shanun mutane inda Lawali Bula take da shanu, kuma suka kwashi shanun suka tafi da su. A taƙaice za su kai 200 da wani abu dai, kamar yadda ake ce mana shanun shi su kai. Hanyar da suka bi ta wurin bayan Galban Dan Maraki, daga Galban Dan Maraki suka ga hanya suka tafi hanyar da za ta bai zuwa Jakkuka. To ba su ko kai Jakkuka ba, akwai wani gari na can Bagiza da suka bi, nan dai suka tafi. Amma gaskiya tsakani da Allah, tun lokacin da abu ya faru ƙarfe 11 da wani abu ko kuma 10 da wani abu, mai girma gwamna ya hanzarta cewa sojoji da 'yan sanda, duk jami'an tsaron mu su ƙoƙari su tabbatar da sun bi duk inda hanyoyin da suke, su tabbatar da cewa sun ga cewa sun kamo waɗannan busashen da kuma waɗannan mutanen da suka sace dukiyar mutane.
Hakan na zuwa ne wata ɗaya da 'yan ƙungiyar suka yi artabu da mutanen garin Mera na yankin ƙaramar hukumar, tare da kashe mutane 15 da sace shanu masu yawa. Daga bisani kuma sojojin Najeriya suka shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa sansanoni tare da lalata su da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmayar da makaman suka sace. Ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa dai ta bulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka soma da kiran mutane domin su bi irin aƙidar su, daga baya kuma suka koma kaiwa mutane hari da sace dabbobi. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu dai ƙarfe wato 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To a cikin shirin da ya kunji cewar wato ministocin harkokin wajen Faransa da Jamus na ziyara a ƙasar Siriya. Masarautar gargajiya ta garin Guyuk na ɗaya daga cikin masarautun gargajiya na jihar Adamawa a Najeriya masu daɗaɗɗen tarihi. Sannan kuma masarauta ce mai daraja ta ɗaya kamar dai wasu masarautu na jihar. A sauye-sauyen kwanakin nan da gwamnan jihar Ahmadu Umaru Fintiri ya yi, masarautar Guyuk ta samu faɗaɗa da sabbin gundumomi da hakimai kamar a sauran ƙananan hukumomi.
A shekara ta 2019 ne dai basaraken da yake ci a yanzu, wato Dr. Kurhaye Dishon ɗan sanda na biyu, ya hau kan karaga. Hakan ya kai shi ga zama sarkin Guyuk na 18. Amma kuma al'ummar garin na Guyuk sun yi fi ambatar shi da wato Kwandi Nunguraya. A hirar da Muhammad Babalala ya yi da sarkin, ya fara da yin bayani da abin da wato Kwandi Nungurayan yake nufi a Hausance.
To lalle kuwa da Hausa za a ce da mu Lunguda, Lungudawa, kamar yadda aka saba ce da mu. Amma da yare Kwandi wato sarki, Nunguraya wato Lunguda, shine ake ce da ni Kwandi Nunguraya, shine title na wannan masarauta mai daraja ta ɗaya.
Wannan masarauta taka mai daraja ta ɗaya, a yaushe ne aka samu kafata?
To lalle wannan masarauta ne mai dimbin tarihi wanda shekaru sun gabata masu yawa tun lokacin da ake mulkin jahiliya. A lokacin da mu a nan ma muna zama a yanki da ake ce da mu Native Authority under Numan Federation. Tun a lokacin muke maganan zaman kanmu a kan masarauta. Sarautarmu kuma lalle ya zo ne ta wurin alherin Allah, wanda mu da inda muke a nan ba wanda ya taba cin mu yaki, balle kowa ya zo a ce wai an yi mana danniya. Muna zaune ne a lokacin da muna zaman lafiya da yan uwanmu wato Kanakuru. A lokacin da Kanakurawa suna sarauta, lokacin suna da yanki. Daga nan mu kuma Turawa sun ga mun jajinte ba tare da fitina ba, ba tare da kowane sokana ba tsakaninmu da Kanakurawa, mu ma masarautarmu na Lunguda ya samu kafuwa na zaman kanta zuwa ga yanzu.
Muna iya kiyasta wannan lokacin kamar daga shekara nawa kenan har izuwa yanzu aka samu kafa wannan masarautar?
To lalle za mu iya kimanta shi da shekara 150 da ya wuce. Amma a yanzu kuma kaga zuwa ga sauye-sauye daga sarautarmu da ya faro tun daga cewa mai anguwa zuwa ga mai gari zuwa dagaci, muka zo muka haɗu a dimbin wuri ɗaya da aka fito aka kirkiro da masarautar da za a ce da shi haɗaɗɗiya, wato Lungudawa gaba ɗaya. To amma lokacin a jahiliya ɗin muna zama in form of colonies, wanda ya nuna cewa mu duk da hakan dai zamantakewanmu, identity namu, kamar yadda muka fito yammaci da duniya muka biyo Kukawa muka zo inda aka ce da shi Wanda a nan ɓangaren Gombe kenan, muka gangaro ta nan zuwa Gongola River. A yanzu inda muke headquarter na Lungudawa shine ake ce da shi Guyuk, a nan muke a yanzu.
Lungudawa daga ina ne su suka samu asali kafin su tadda kansu a nan Guyuk a Najeriya?
Lalle mu Lungudawa mun amince cewa mu mun migrating ne daga can Yemen, Middle East. Yemen kuma zuwan mu nan mu muna lakabi da kanmu cewa mu 'ya'yan Sarki Dauda. In ka lura da duka yanayinmu da abun da yake bambanta mu da saura shine amfani da wannan majajjawa. A lokacin da muka migrating, iyayenmu abun da suka faɗa cewa lalle mun baro Yemen, mu je ƙoƙarin mu ya mu shine su ga ina ne rana take faɗuwa. A cikin hakan ne muke ta bibiya ina ne ranan nan har muka bullo muka samu kanmu a Kukawa, present day Borno State. Daga nan Kukawa muka sake tafi ta yamma muka bullo inda ake ce da shi Wanda, wanda yake nan a Gombe. Daga nan cikin Wanda din shine muka gangaro muna dawowa ta gefen inda akwai teku mu ce River Gongola. To duka wannan daga nan muka samu yaɗuwa, faɗin Lunguda ta yadu daga su Kurni tafi su Boshikiri, ka hauro ka taho nan har Bobini da kewaye da muke nan a yanzu. Allah ne ya ce hakan muna nan a wannan ɓangare ta kasa a duniya, a doron duniya a yau.
Muna iya cewa Lungudawa na da 'yan uwa yanzu haka a jihohin Borno da Gombe inda suka fara yada zango kafin su tadda kansu a nan Guyuk?
Lalle tarihi ta nuna haka, kamar inda nake gaya maka muna da yan uwa a nan ɓangaren Gombe, wato Balanga Local Government, wanda cikin alherin Allah ya albarkace mu da manya-manyan districts guda uku wanda ake ce da shi Nyuwar, Jesu da kuma Walalunguda. Wa'annan muna nan tare da su a makwabta, wanda ba mu ga kaman cewa akwai wani boundary tsakaninmu ba, mu Lungudawa ne. Akwai kuma yan uwanmu da muka baro su a nan a Kukawa din a Borno State. Muna da yan uwa da suka yadu har zuwa Bauchi, inda nan muke nan muna lakaba wannan garin da ake ce da shi Ningi. Ningi yaren Lunguda ne, wato Kabashi. Saboda haka muna da yan uwa a wurin Lungudawa, sannan kuma da sauransu wanda muka baro su daga Yemen cikin ikon Allah.
To a yanzu 'yan uwankun da suke waɗannan wurare kamar su Ningi a jihar Bauchi da Gombe da jihar Borno, su ma yaren lungudanci za a ce suke yi, ko kuma dai an samu karin harshe ne daga lungudan ya zama kuma wani yare daban?
Lalle mukan iya samun wannan distinction ɗin, wato ƙaramin bambanci a wurin harafanmu, amma dai duk lungudancin ne. Yakan yiwu ɗan ƙaramin bambanci ne wanda zaka ji daga wurin kalaman, amma duk lungudawan ne. To abun da muke ƙoƙari shine duk inda muke mun yada zango mu tabbatar da cewa duk kana ina ne, in kai lunguda ne, kai lunguda ne. Amma headquarter namu gashi nan a wannan Guyuk, a wannan masarauta da Allah ya albarkace mu da shi a yau.
Kai yanzu mai martaba, kai ne kake iko da duk lungudawan da suke sauran sassan Najeriya duka?
Godiya ga Allah, yau tabbacin da muke da shi a doron duniya, duk in kai balunguɗe ne, wannan masarautan ita ce darajanka, wannan masarautan ita ce gatanka, wannan masarautan ita ce abun alfaharinka. Saboda haka duk wanda ke balunguɗe duk a faɗin duniyan nan yana la'akari da wannan masarauta, shine masarautansa. Ni kuma na Kwandi Nunguraya.
Wasu hanyoyi kuke bi domin ku faɗakar da su lunguɗawan da suke wasu sassa su san da cewa akwai wannan masarautar, kuma cewa suna da alaƙa da ita, kada su yi tsammani a'a da yake an haife su ko sun bullo a wata jiha daban ya zanto sun juya wa nan masarautar Guyuk baya?
To lalle in za a yi maganan sarauta kuma, duk inda suka kasance, in ba a nan ɗin muke a Adamawa a Guyuk ba, duk inda suke, ko a Borno ko a Bauchi ko a nan Gombe, inda suke akwai babban sarki, kuma dole su yi biyaya da sarauta na wancan. Amma asalin abun da ɗan adam ya kamata ya sani, ina ne na fito. In baka san ina ne mafitanka ba, to baka san inda zaka dosa ba. Saboda haka wannan zumunci muna nan muna yada shi a kula yomi a junanmu, ganin cewa lalle ga asali na shine inda abun yake. Amma duk inda suke dole suna biyaya da masarautan wancan wurin, kuma suna lakabi cewa su ma suna da masarauta kamar haka. Kaga in ka darajanta naka, kai ma za a darajanta ka. Shine halin da muke ciki a yau, kuma muna zumunci a kula yomi.
To ana damawa da su a kowane fage a nan Najeriya da jihar Adamawa baki ɗaya?
Ƙwarai da gaske. Balungude tun asalinsa ba rago ba ne. Duk inda Balungude ya samu kansa yana kwarjini, yana nuna cewa eh, shi mutum ne mai sanin ya kamata ta kowane farnin, ma'aikata ne ko menene, they are becoming so exceptional in dai Balungude. My chest in ce lalle ni kan ina da 'ya'ya fitattu a duk inda suka samu kansu. Saboda haka kuloyomi kuma muna musu addu'a da fatan alheri, ganin cewa ci gaba a lokacin da muke ciki ya zama dole, ba abun da zaka zauna ka naɗe hannu ba. Kuma muna tafiya cikin biyaya da kaunan juna da kuma son zamantakewa da dukan al'umma da wanda ma ba lunguɗan ba a tsakaninmu.
Fadar kan nan masarautu nawa a ƙarƙashin da ya zanto take iko da su?
To godiya ga Allah, a cikin wannan masarautan ta wurin alherin Allah a lokacin kamun nan samu wannan kujera ta wurin mai alfarma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a 2019, lalle wannan masarautan yana da district district guda bakwai. A hakan kuma mai alfarma gwamna ce muka samu karin district huɗu, wanda a yau kasan Lunguda wannan masarautan tana da district ɗaya ɗaya har 11. A ƙarƙashin wayannan district kuma muna da garuruka wanda suka kai, wato kauyuka wanda suke da village heads. Duk faɗin kasan Lunguda muna da sun kai wajen 67 a yau da nake magana. To kaga duk wannan is a good chain, kuma babban masarauta ne. Ta wurin alherin Allah za mu sake bunkasawa in Allah ya yarda nan gaba ba da daɗewa ba.
Yawwa, Kwandinin Guraya, da na shigo wannan gari na Guyuk na lura na ga cewa ba lungudawa ne kawai suke wannan cikin garin ba, akwai ƙabilu da dama da suka taho daga sassan Najeriya daban-daban. Wata alaƙa ce take tsakanin Balunguɗe da sauran ƙabilun da suka zo suka tadda lungudawa a inda ike mazauni ne a gare su?
Gaskiya ne, mu lungudawa mu masu karɓan baki ne. Ta wurin alherin Allah muna da kabilu daban-daban wanda muna nan muna zamantakewa tare. Ba za mu taba mu zauna mu kaɗai mu zama kamar shuri ba.
Saboda haka muna karɓan baki, muna zama tare. A cikin ƙabilun da muke da su a nan, muna da kabila a cikin wanda muna zama tare muka taso tare. Akwai ita kabilan Waja, akwai Bura, akwai Lala, akwai Ibo, akwai su Fulani, akwai kuma Kanakurun da kanta. Kuma duk wa'annan da na ambata maka su duka, ta wurin ganin cewa kowa ya samu sense of belonging a wannan kasan, na naɗa musu kowane kabila suna da wakili sayayye wanda kuma ba na labule da shi. A hakan yana kawo mana zaman tare, kurin fahimta, kuma kasa tana ci gaba.
Saboda haka meye fatanka dangane da zamantakewar da kuke yi da sauran ƙabilu a nan wato masarautar Guyuk?
Babban abun da yake kawo zaman lafiya shine adalci, mabiye da shi kuma bin doka da oda. Wanda in abun da zai fi haka shine kuma banda kiyama. Ba zan kiyamaci dan uwana ba, dukkanmu ɗaya ne wanda Allah ya halice mu. To ta hakan shine yake kawo zaman lafiya. Kowa ya ga an yi mishi adalci, ba mulkin danniya, kuma fahimta, kuma kowane koke-koke ya taso sai mu maganta shi a lokacin da ya kamata. Shine abun da yake daɗa bunkasa zaman lafiyanmu a junanmu, tsakaninmu da duk al'umma da suke nan a tare da mu a yau.
To ta fannin al'adun gargajiya fa, wasu kayayyaki ne na gargajiya daga an gani za a ce wannan lunguɗa ne ba tare da shi an tambayi wace ƙabila ce?
To ka gani, a yanda muka fahimta a yau, iyayenmu lalle sun nuna mana kaman mu muna dangantaka da shi Sarki Dauda. Sarki Dauda, in ka lura a lokaci ko a cikin Kur'ani ne ko a cikin bishara ne, tarihi ya nuna Sarki Dauda ya yi amfani da majajjawa ta wurin durkusa wannan giant ɗin mai suna Goliath. To in ka lura kuma a yau, rawani dai kowane basarake yana da rawani a kansa, ko ba haka ba? Kwandinin raya rawaninsa shine majajjawa. Duk inda zaka ga kwandinin raya zaka ga majajjawa shine rawaninsa, wanda yake nuna symbol of identity namu anywhere we go. Saboda haka kamfanin majajjawa duk Najeriya sai kasan Lunguda. Dawakai masu kyau na zuwa farauta, don muna da maza majiyan ƙarfi na masu farauta da dawakai ƙoshashu, kasan Lunguda. Saboda haka ko a cikin mota wani lokaci ka hango mini mota ka hango majajjawa ciki, to yana alaka Lunguda ne ko kuwa aminin ba Lungude ne. Mu dai an san mu da majajjawa. Kaga shine abun da Dauda ya amfani da shi. In kuma ya zo ta wurin raye-raye, kaɗe-kaɗe masu nishaɗi, ina gani fa a Adamawan nan da muke a yau kabila ɗaya ne za su yi kusa da mu a gefen raye-raye na gargajiya. Domin mu a nan kowane district in ka gani da kowane kauye suna da unique cultural dance nasu. Mun gode da Allah da wannan. Saboda haka muna da gargajiya, muna da al'ada, al'adu masu kyau, masu wanda kuma suna bambanta mu daga cikin sauran kabilu.
Dr. Kurahaye Dishan ɗan sanda na biyu kenan, wato sarkin garin sarkin Guyuk a jihar Adamawa a Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku kasance da sashen Hausa na BBC. Idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu a shafin kai tsaye na cewa 'yan sandan Abuja 140 ne suka mutu a shekarar 2024. Wani tasiri Iran ke da shi a yanzu shekara 5 bayan kisan Qasim Soleimani? Akwai takaddama ta barke tsakanin Obasanjo da NNPCL kan gyaran matatun man fetur.
Sannan kuma akwai jami'ai sun hana 'yan sanda kama shugaban Koriya ta Kudu da aka dakatar. Fitattun 'yan ƙwallon Afirka da ke haskawa a nahiyar Turai shi ma yana nan a shafin namu. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan, a gaida sauran abokanan aiki, a kuma gaida Buhari Muhammad Fage da ya haɗa mana wannan shiri. Daniel Ochai ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa muni lafiya daga nan BBC.